To fa wata sabuwa, asirin wani mai garkuwa ya tonu a jihar Kano bayan da ya sace wani yaro inda ya buƙaci a bashi kimanin kuɗin da ya kai miliyan 50. Sai dai kuma iyayen yaron sun nuna cewar lallai ba su da wannan kuɗi, saboda kowa dai ya san irin halin da ake a arewacin Najeriya. Yau kana da shi, gobe kuma baka da shi. Haka dai aka ci gaba da roƙon wannan ɗan bindiga akan ya yi haƙuri ya rage wannan kuɗi, wanda dai a ƙarshe ana ciniki har kuɗi suka dawo kimanin miliyan 1. Daga baya kuma sannan aka ce ya faɗi inda yake so a kai wannan kuɗi. Bayan kuma ya faɗa aka kai mishi wannan kuɗi ya ɗauka. To amma sai dai kuma a ƙarshe kafin a kai mai wannan kuɗi an riga an sanar da 'yan sanda ga irin halin da ake ciki, wanda kuma a ƙarshe duk irin wannan maganganu da ake da shi ta waya, lalle 'yan sanda suna nan suna bibiyan sa, wanda Allah ya bada sa'a baccin ya karɓi wannan kuɗi har ma ya fara yunƙurin kashewa. To bayan ya saki yaron daga nan kuma 'yan sanda suka far masa, wanda Allah ya bada sa'a aka cafke shi. Sai dai kamar yadda 'yan sanda suke faɗa ko da wani lokaci, dama sun ce duk irin waɗannan mutane wanda suke zuwa suke muku ɓarna a cikin gidajenku ko kuma suke yin garkuwa da mutane, mutane ne wanda mafi yawanci dama za ka ga maƙota ne ko kuma ma wani lokaci 'yan cikin gida ne. To lallai sai ga shi wannan ɗan bindiga a cikin anguwan Gwammaja yake, sannan kuma yaron da ya ɗauka ɗan maƙotansu ne, inda ya buƙaci a bashi wannan kuɗi. To sai dai ya karɓi wannan kuɗi, to amma kuma ba rabon ya ci wannan kuɗi, wanda a ƙarshe dai rabon da yake da shi shine na cin wahala, tunda dai yanzu kaga ya shiga hannun rundunar 'yan sanda, wanda kuma kowa ya san cewar 'yan sandan jihar Kano ba sa yin wasa. Duk wanda suka same shi da aika-aika irin wannan, to lalle fa sai an hukunta shi daidai da abin da ake zargin sa da shi, wanda tuni yanzu rundunar 'yan sanda sun cika hannu da shi. Za kuma ku ji cikakkiyar tattaunawa da aka yi da shi. Duk da dai shi wannan ɗan bindiga ya kawo hujjoji da dama wanda ya ce suna daga cikin dalilin da ya sa kenan ya fara wannan harka ta garkuwa da mutane, inda ya ce a halin yanzu lallai ana bin bashi mai tarin yawa, wanda kuma ya duba ya ga cewa yanzu bai da wata hanya da zai iya biyan wannan kuɗi, lallai in dai ba irin wannan harka ya shiga ba ta garkuwa da mutane. Wannan dalilin ne sa kenan ya yanke shawara inda ya fara wannan harka ta garkuwa da mutane, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa ya sace wannan yaro. To kuma baccin yanzu ya sace wannan yaron, kaga yanzu asirin shi ya tonu. Kaga da can laifin shi ƙwaya ɗaya ne wanda ake bin sa bashi, wanda kuma bashi ko da masu bashi nan sun matsa bai wuce a kai shi gidan yari shekara 1 ko shekara 2, a ƙarshe a sake shi ya fito ci gaba da rayuwarsa. To amma yanzu wannan aika-aika da ya zuwa ya ɗauke wannan ƙaramin yaro, to shi fa yanzu idan ya kuskura aka je kotu ta tabbatar da wannan laifi, to a ƙarshe fa za a yanke mishi hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai. To kaga ba cinya ba kafar baya. Ko da wani lokaci za ka ga matasa da dama akan fito a ba su shawara cewar ka tashi ka nemi sana'a wacce za ka dogara da kanka, amma matasan mu kuma sai ga kwata-kwata duk irin wannan shawarar da zaka ba su sai su yi da ita, kawai su je su ci gaba da yin abin da yake na son zuciya, wanda kuma su sun san cewar wannan abin da suke aikatawa ba abu ne na daidai ba, kuma abu ne wanda zai iya ja musu matsala ko da wani lokaci. Tunda yanzu wannan matashi bayan ya shiga hannun 'yan sanda ya nuna cewa lallai ya yi nadama, kuma wannan abin da yake lallai ba zai sake yi ba, sannan kuma ya nemi 'yan sanda su yi mishi afuwa. To sai dai su 'yan sanda ba su da ikon su yi maka afuwa. Kai a rayuwa kai ne zaka yi kanka afuwa. Na farko idan ka san cewar wannan abu in ka aikata shi ba mai kyau ne ba, to lallai tun da guri sai ka ki wannan abun kuma kar ka aikata. To matuƙar kai haka, to in Allah ya so yarda kai da kanka ka kai ma kanka afuwa kenan. Su rundunar 'yan sanda duk irin ƙarfin da kake da shi a bayan ƙasa, in dai zaka je ka aikata laifi, to su fa 'yan sanda lallai sai sun kamo ka kuma sai sun daƙile wannan aikin laifi. Sannan kuma duk rashin ƙarfinka in dai zaka zauna lafiya har abada, 'yan sanda ba za su taɓa kama ka ba. Abinda mutane ya kamata su gane kenan. Yanzu kowa san cewa ɗan bindiga Bello Turji yanzu yana da mayaka sama da mutum 1000, kuma duk inda ya ga dama zai kai hari duk lokacin da ya ga dama. Amma yanzu ka san sojoji suna neman sa, 'yan sanda suna neman sa, talakawan gari suna neman sa, kuma duk da ya kuskura ya fito fili aka gan shi, lalle take yanke jama'a za su iya taruwa su kashe shi in dai ba jami'an tsaro a wannan guri. Kaga ba wani abu ne ya ja masa ba, halinsa ya ja masa, amma kowa san bakin gwargwado yana da ƙarfi. To amma ƙarfinsa ba zai masa amfani ba, tunda lalle ya ci amanar jama'a, inda kowa san cewa yanzu shi kanshi shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya kwashe kusan shekaru 10 yana wannan harka ta'addanci, kuma ba su ɗaya ba su biyu ba. Sojoji sun sha kira cewar ya zo ya miƙa wuya ya aje makamai domin ya zauna lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Amma Bello Turji shi kanshi ya kangare, ya ƙi da wannan kiraye-kiraye da sojoji suke yi ko da wani lokaci, yana yin abin da ya ga dama. Amma kaga irin waɗannan abubuwan da mutanen mu suke yi, mafi yawanci ba su taɓa sanin cewar.
Kuskure ne ko ganganci ba, a sai lokacin da guri ya ƙure musu. Irin wannan bawan Allah, ka riga ka shiga hannu, daga baya sai ka ce ka yi nadama, wacce kuma nadama ce wacce ba za ta yi maka amfani ba. Domin da dama yanzu babu yadda za a yi dama a ce mai laifi asirinsa ya tonu, an riga an kama shi, yana hannun 'yan sanda, ya ce cewar laifin da yake idan an sake shi zai ci gaba. Kai ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole dai nuna cewar in an sake shi, wannan laifi da yake ba zai ƙara aikatawa ba. Wanda su kuma kowane lokaci lallai 'yan sanda ba zai taɓa yiwuwa ba su kama ka kana aikin laifi irin wannan, dan ka ce musu ka tuba, lalle su ƙyale ka. Amma da a ce ba su ne suka kama ka ba, kai ne ka kawo kanka da kai kanka ofis, ka ce lalle kana aikata laifi kaza, sannan kuma ga makamanka, yanzu ka tuba ka miƙa wuya, to sai su karɓe ka hannu biyu. Kuma daga wannan lokaci kaga ko da suna neman ka su kama ka ne, kaga yanzu za su haƙura tun da kai ne ka kawo kanka. Amma matuƙar baka haka ba, har sai da aka riga kama ka, ka shiga hannu, sannan kake nuna cewar daga wannan lokaci ba za ka sake yi ba, wannan aikin banza ne. To dama ta ina za ka sake yi tunda ka riga ka shiga hannu? Kila ma za a yanke maka hukuncin kisa ko ɗaure rai da rai. To ina kake da damar za ka ƙara fitowa ka irin wannan aika aika? Ai kaga wannan aika aika sai dai na ba su ci gaba da yi. Domin kullum kuna bibiyan kafafen sada zumunta, za ku ga lallai jami'an tsaro suna yawan kama irin wannan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane ko kuma masu yi ma yaran mutane fyaɗe. Kullum ana mutane gargaɗi, amma ba sa ji, taurin kai lallai shi ke ja musu. Kuma duk wanda bai ji magana ba, to lallai ko zai sha wahala matuƙa a rayuwarsa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Me sunanka?
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari, laifin me kai aka kama ka?
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan maƙocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe. Wallahi tsautsayi ya sa muka je ne shawara da abokina, sai muka je muka Abokina shine Abdallah, ƙanin wani abokina a Gwammaja, Habibu.
Waye abokin naka?
Sai shi kuma ya je samu abokinsa, sai suka yi shawara da shi akan da Allah za a kawo mai ɗa, babansa zai je Legas, saboda yanayin hanya baya so ya walar da yaro tun da ba mace a tare da shi, yake so a ajiye mai shi. To shikenan, shi kuma sai ya ce a kawo shi, amma kuma nawa za a bashi? Sai ce za a bashi 50,000. Muka ce 50,000 gaskiya yayi yawa. To ana nan dai, ana nan dai, muka daidaita a 30,000. Aka gama, muka ce mai da Allah a kula da yaron nan saboda yaro ne ƙarami, baya cin abinci, a ringa dai babba shi kula, saboda mu ba wai buƙatar mu a walar da shi ko ya sha wahala ko ya mu kuɗin muke buƙata. Shi ma kuɗin abin da ya sa muka buƙace shi damuwa ce ta yau da gobe. Wannan dai shine abin da
A me kuka ɗauki yaron?
A ƙafa muka ɗauke shi.
Da kai dawa?
Ni ne kaɗai na zo na ɗauke shi kafin rana, amma mun yi target da ni da aboki na mu biyu, sai dai kuma ranar gaskiya ranar da mutane a layi shine ba mu ɗauke shi ba. To ni kuma sai washe gari sai na samu ya fito makaranta, sai neman yan dabaru ya taho, sai muka ɗauko shi na taho da shi.
A me ka tafi da shi bayan ka ɗauke shi?
A ƙasa na tafi da shi har layin jirgi cikin unguwar Gwammaja.
Nawa kuka nema a baku?
Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta yi mana magana. Can sai muka ce to a ba mu miliyan 10. Ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya, muka yi magana da shi, Abdallah ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lallai lallai, in ba haka ba za mu bar garin nan. Shikenan aka samu sa'a, sai suka ce mana dan Allah mu yi haƙuri, ko miliyan 2, miliyan 4 ma suka ce za su bayar. Ana nan ana nan, sai suka ce a yi haƙuri, miliyan 1 za su iya ba mu, dan Allah dai su abin da suke so kar mu cutar musu da ɗansu, kar mu ba shi wahala. Muka ce babu abin da ɗansu muka yi masa, yana cikin aminci insha Allah, kuma za su riski ɗansu ba tare da wata damuwa ko wata matsala. Wannan shine abin da Miliyan 1 muka karɓa.
Nawa kuka karɓa? Nawa aka samu a wurin ku yanzu?
Yanzu an samu 900,000 daidai a hannunmu da 30.
Bayan kun karɓi miliyan 1, me yasa ba ku saki yaron ba?
Abin da ya sa bari muka yi da sai sawu ya ɗauke mu je mu sake shi. To sai muka lissafa cewa in muka sake shi a unguwar Gwammaja an sa tsaro da yawa. Sai muka je muka ɗauki yaron muka kai shi babban layi, sai muka samu almajiri muka ba shi ₦500, muka ce dan Allah, saboda da yaron kai ya salwanta kenan, sai muka ce da Allah ga yi ta 'yan sanda can, dan Allah ya taimaka ya kai musu shi, ya ce ɓata yi.
A sau nawa ka taɓa irin wannan abin a baya?
Wallahi ba mu taɓa yi ba. Wannan karin ma abin da ya sa muka yi, ni dai gaskiya a ɓangare na ana bi na bashi.
Nawa ka taɓa a cikin kuɗin? Nawa aka taɓa?
Duka abin da muka taɓa a ciki 70,000 ne.
Me kuka yi da ita?
Wallahi mun dai yi kashe-kashen kuɗi, mun ci abinci, Mun ba wa masu acaɓa, sannan mun sa kati, mun sai layukan waya, sannan dai duk dai abin da muka ranta sai da muka cire su a wannan 70,000 ɗin, har da man da muka zuba.
A ina ka ga wannan abu na ɗaukin yaro a nemi kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya, ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah, na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
To kai baka taɓa tunanin dama cewa za a kama ka ka zo hannu ba ne?
Wallahi na taɓa tunani, saboda ni na san ba abin da zai yiwu a Najeriya a ce ba a samu ma'aikata sun shiga cikin lamarin ba. To amma yanayi ne na buƙatuwa, ka san kowa tana a kan kansa wallahi.
A ina kuka samu lambar mutanen gidan da kuke kiransu a waya?
Lambar mutanen gidan, kamar yadda muka same su da aka rubuta a takarda, sai muka je layin ba tare da kowa ya gan mu ba. Sai muka samu almajiri muka ce da Allah ya je ya kai wannan lambar zuwa cikin gidan, za su kirawo. In suka kirawo mu kuma sai mu kashe, in mun fita daga nan sai mu kira su a waya mu gaya musu me ya faru, kuma hakan akai.
Me matakin iliminka na addini da na boko?
Matakin ilimi na na addini, na sauke Qur'ani, na yi haddasa, sannan ina yin karatun hadisai sosai na littattafai na musulunci.
Karatun boko fa?
Karatun boko na tsaya daga kan sakandare, zan tafi kas sai na bari.
To me karatun addini ya koya maka?
Karatun addini abin da ya koya mun, gaskiya ko koya mun abubuwa da yawa wanda ni kaina na ƙaru da shi.
A ina ka koyi wannan aika-aikan da ka je kai?
Wallahi tallahi a wannan fim din ne da na gaya ma, amma ban taɓa yi.
To kai yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka je ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim ko?
Wallahi tallahi ba haka bane. Ka san wannan kallace kallacen ne, sai ga mutum ya je ya ɗauki ilimin da ba nashi ba. Amma fi sabilillahi ba mu taɓa yi ba, kuma Allah da ba za mu sake ba.
Za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Akwai wata ladawa da kake yi?
Wallahi ina da dama sosai sosai sosai. Ubangiji Allah, Ubangiji ya ba su haƙuri wa inda muka yi wannan aika aikan. Allah ka ba su ikon su yafe mana, sannan wallahi ba za mu sake ba.